Tabbas muna jin daɗi da irin addu'o'in da kuke mana, kuma muna ƙara samun ƙwarin gwiwa kamar yadda kuke ce mana kuna jarraba waɗannan ayyuka mujarrabai, kun fayakun, mujarrabai ismullahil a'azim na sunayenku, wanda za ka roƙi Allah kuma Allah ya amsa maka nan take, ma'ana yanke take. Kamar yankan wuƙa da ake faɗi insha Allahu ta'ala. To muna godiya kuma Allah ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Dukkanin wanda suke ta ƙoƙarin jarraba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba da mu da su baki ɗaya. Kuma a rinƙa saka mu a addu'a da mu da masu neman du'a'i a gurinmu, a rinƙa saka mu da addu'a duk lokacin da mutum ya yi aikin. To mu ma muna da babbar buƙata a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, da mu da waɗanda kuma suke neman du'a'i a gurinmu, a rinƙa saka mu a cikin addu'a. Allah ya biya mana buƙatunmu, ya biya musu buƙatunsu. Alfarmar Sayyidina Rasulillah. To yau insha Allahu ta'ala, Ismullahil Azim da za mu bayar shine na suna Awwalu. Kowa ya san wannan suna na Awwalu yana da harafi guda uku. Akwai wawun, akwai lamun, akwai alifun, akwai lamun, akwai wawun kuma. Insha Allahu ta'ala za mu yi bayanin yadda za a yi wannan aikin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'u bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna Awwalu, to za mu yi bayanin yadda mai wannan suna Awwalu zai yi wannan aiki, ko kuma in gurinka ya zo yadda za a kai masa wannan aiki domin samun biyan buƙata a rayuwarsa, na samun ciniki wajen kasuwa, ko samun lafiya a jiki, ko samun dafa'i, jalabi, fatahi. In dai an yi wannan aiki alfarmar Sayyidina Rasulillah, za a ga ijaba ta sauka, za a ga an samu biyan buƙata, addu'a za ta karɓu kamar yankan wuƙa bi iznillahi ta'ala. Suna Awwalu yana da harafi guda uku, akwai alifun, akwai wawun, akwai lamun. So waɗannan su ne sunayen da za a karanta, kuma adadin suna Awwalu shine 37. 37 shine adadin suna Awwalu. To, da farko za ka yi wuridin ya Allahu, ya Wahabu, ya Latifu 37 duk bayan sallan farillanka. Ka yi salatin Annabi kafin ka fara, in ka gama ka yi salatin Annabi ka ambaci buƙatanka. Ko kuma ka yi da daddare bayan ka yi sallah raka'a biyu sai ka yi wannan wuridin na suna Awwalun, ma'ana ya Allahu, ya Wahabu, ya Latifu. Za ka iya yin ya Allahu, ya Allahu 37 ko ka haɗe su ka karanta a jere, ya Allahu, ya Wahabu, ya Latifu, ya Allahu, ya Wahabu, ya Latifu. So za ka iya karanta, in ka karanta 37 ɗin halas, insha Allahu ta'ala ya isa. In kuma a daban daban za ka karanta, ya Allahu, ya Allahu to 37, ya Wahabu, ya Wahabu 37, ya Latifu, ya Latifu 37. Ina fatan an gane. Idan da masu buƙatar sabulu wanka ɓangaren dafa'i da hayaƙi ɓangaren dafa'i, sabulu na wanka ɓangaren jalabi da hayaƙi ɓangaren jalabi, sabulu na wanka ɓangaren mallaka da hayaƙi ɓangaren mallaka da dai sauran magunguna wanda lokaci ba zai ba mu damar yin bayanin su ba a yanzu. To insha Allahu ta'ala a iya yi mana magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani. Insha Allahu ta'ala waɗannan ayyuka kuma da ake bayarwa a yi ƙoƙari ana jarrabawa.
Domin muna jin daɗi yanda mutane suke cewa suna jarraba su, suna ganin ijaba tana sauƙa, bi ma'ana suna jarraba suna samun biyan buƙata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana buƙatunmu da mu da masu neman du'a'i a gurinmu baki ɗaya alfarmar Sayyidina Rasulullah. To a nan nake son za mu ɗan dakata sai zuwa karo na gaba idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara haɗa mu. Na bar ku lafiya. Haza wassalam.